Damuwa, ƙunci da tausayin kaina suka mamaye duniyata, bisa yadda mutane suke mini kallon da mai ƙyanƙyami zai yi ga ɗanyen taroso. Lafiya ta yi yankan ƙauna ga gangar jikina. Na zama majinyaciya tuburan, har ta kai wari da ƙarnin jikina yana fatattakar duk wanda ya raɓe ni. Ƙarfi da yaji salon tafiyar sababbin 'yan kaciya ya zama salon tawa tafiyar cif-cif, kwatankwacin yadda ake ɗora ƙwarya a gurbinta. Halittun da na ga suna rigirgen fita daga cikin matanci na a banɗaki ne suka tarwatsa ragowar ƙwarin gwiwata. Jikina ya ɗauki karkarwa kamar mazari. Kalaman Dr. Kamal na baya suka dawo cikin kwanyata akan munanan al'amuran da suka yi wa rayuwata dirar mikiya. Wayyo Allah! Na furta a ɗimauce ina sakin butar hannuna. Na fito zan amayar wa mahaifiyata mugun gaman da ko a duniyar mafarki ban taɓa tsammani ba. Na shiga uku inna! Don Allah ki taimaka mini. Na furta haɗe da rushewa da matsanancin kuka. Na bankaɗa mata zanin jikina. Maimakon na tsinci tausayi na kwance a saman fuskarta, sai murmushi ta sakar mini cikin halin ko in kula. Ban gama dawowa hayyacina daga shan ruwan mamaki ba, ta furzo mini kalaman da suka daki ƙwaƙwalwata. Zuciyata ta hau dakan lugude, haƙorana suka taɗe harshena, ya gagara fesar da ragowar kalaman bakina. Babu zato, juwa ta shammaci sagaggun ƙafafuwana da suka fara yunƙurin bijirewa ɗaukar gangar jikina. Na rantsa idanuwana ina addu'ar Allah ya sa faɗuwar da zan yi nazarci cikin rijiyar da ke gefena ko na samu sauƙi a rayuwata. Sai dai kash! Zafin buguwar da ya ratsa ƙoƙon kaina ya tabbatar mini haƙata bata cimma ruwa ba. Ɓacin ran haka ya sa ƙwaƙwalwata ta fara karanto mini wasiƙar jaki. A tunanina ba komai ba ne yake sa mace ta mallaki mijinta, ta zama mowar da ke murza kambunta haɗe da gara mijinta kamar ƙwallo a tafin hannunta face shaye-shaye da tushe-tushen magungunan mata. Azzalumin tunanina ya samu gurbin zama a zuciyata sakamakon mu biyu ne a wurin mijinmu. Dalilin da ya sa na dinga cin duniyata da tsinken tsire. A lokacin da na sakankance duniya ta cicciɓa ni zuwa sararin samaniya, a sannan ta walwalo ni ta kwaɗa ƙeyata da ƙasa. Mahaifina ya rasu muna ƙanana, mu biyu ne kaɗai a wurin mahaifiyata. Tun ina budurwa da bikina ya matso na fara shaye-shayen maganin mata. Yawancinsu a social media nake saya ina ɓoyewa a kayana ba tare da innata ta sani ba. Saboda ina ganin innata dukkan jiya ce, wato mutanen da. Ba lallai ta yi mini gyaran da Bilal zai yi mini babbar kyautar da nake jin ƙawayena suna faɗin angwaye suna yi wa amaransu ba. Innata bata san wainar da nake toyawa ba. Ta tattara 'yan kuɗaɗenta ta haɗo mini magungunan gyara waɗanda ba su zarce ƙa'ida ko cutar da lafiya ba. Unguwar da aka kai ni yawancinmu yaran mata ne, daga amare sai masu haihuwa ɗaya. Babbar mace ɗaya ce jal muna kiranta mama. Gaba ɗaya muke jan zuga muna baje kolin hajar mu a gidanta bayan mazajenmu sun tafi kasuwa. Faɗuwa sai ta yi daidai da zama. Aminci mai ƙarfi ya shiga tsakaninmu duk da ta haife ni a shekaru. Saboda na fi duk matan layin mu yi mata cinikin maganin matan da take sayarwa. Ko sabon ɗauka ta yi sai ina zaune take buɗewa. Ta san tsadar magani ba ta sanya ni shakkar zazzage bakin aljihuna. Don haka kuɗaɗena ba sa auki, wani lokacin har bashi nake ɗauka. A gidan biki ko suna, duk matar da na ga ta fito da hajar magungunan mata, bana bori da sanyin jiki. Kunto bakin aljihu nake na saya ba tare da na san kwamatalar da aka haɗa a ciki ba. Babban burina na sha ko na tura duk abin da za a ce na mallakar miji ne. Haɗe-haɗen magungunan matan da nake yi barkatai suka asasa hauhawar girman fadata a wurin Bilal. Suka turbuɗa hasken tauraruwar kishiyata. Dole ƙanwar naƙi ta kawo na mujiya ta zuba mana. Wannan matsayin yasa nake firirita don sai abin da nake so ake zartarwa. Sautari har kwanan kishiyata Bilal yake saya. Nesa ba kusa ba, ta fi ni haƙuri, ladabi da biyayyar aure duk da ita ma tana haɗin gyaran mata daidai gwargwado. Ni kuma da yake na san ɗoyin shadda baya hana shiga ban ɗaki, rashin ladabi da biyayya ta ba za su sa Bilal ya yi gangancin ƙaurace mini ba, sai nake cin karena babu babbaka. Gaba ɗayanmu babu wacce ta taɓa haihuwa. Babu zato sai Allah ya tarfa wa garina nono. Na wayi gari da samun ciki, tarairaya da kulawar da Bilal yake mini ta ƙara ninkuwa.
Kwatsam wata rana na tashi da matsanancin ciwon mara, kafin mu je asibiti jini ya ɓalle mini. Da zuwa mu bayan gwaje-gwaje likitoci suka tabbatar da cikina ya ɓare. Bilal har ya fi ni shiga tashin hankali. Na sha baƙar wahala har sai da aka mini wankin ciki. Bayan na samu lafiya likitoci suka sallame ni tare da shawarwarin da suka dace. Na kira Mariya mai magunguna don ban manta ba na sha maganin uku bala'i da na siya a wurinta babu jimawa na fara ciwon marar da ya haddasa mini ɓari. Ga doki har doki, amma ko fato na sakaina. Na ɗauka ke matar mutunci ce, ashe kura ce lulluɓar da fatar akuya. Tur da mummunan halinki Fatima. Kalaman Bilal suka ratsa ni a daidai lokacin da na sakankance ina gaya wa Mariya abin da ya faru. Dam, ƙirjina ya buga, zuciyata kamar za ta hudo ƙirjina. Duk yadda na so fahimtar da shi sai lamarin ya gagari kundila. Muka fara zaman cin kunamar ƙadangare. Silar haka na daka yajin barkono zuwa gidan iyayena. Ran mahaifiyata ya ɓaci matuƙa da jin ɗanyen aikin da na aikata. Da ƙyar ƙanin mahaifina ya bawa Bilal haƙuri ya sauka daga dokin zuciya na koma ɗakina. Duk nasihar da mahaifiyata ta yi mini bata ɗaɗa ni da ƙasa ba, domin hali zanen dutse ne. Wata rana na haɗu da sabuwar mai magani a lokacin haihuwa ta biyu. Jin yadda take zuzuta magungunan ta yasa na saya. Waɗansu magungunan har da zane-zanen da ban gane haruffansu ba ballantana su ba da kalma mai ma'ana. Cike da ɗoki na tura maganin sa kishiya tagumi da manta'uwa a cikin ƙasana, wanda ta ce barinsu ake suke narkewa a ciki. Tun a daren ranar ƙasana ya fara azababban ƙaiƙayi. Har Bilal na lura da mummunan yanayin da ya shiga. Zuwa wayewar gari wasu ƙuraje suka feso mana masu azabar raɗaɗi. Ba shiri, Bilal ya ɗauke ni zuwa asibiti, aka mana gwaje-gwaje daga ƙarshe aka ba mu magunguna. Cikin sati ɗaya ƙurajensa suka warke sai fitar ruwan da yake damun shi. Ni kuma ƙurajen jikina suka caɓe ga matsanancin ƙaiƙayi ya addabi rayuwata. Kullum cikin soshe-soshe nake, ƙasana ya kwaile kamar sabon gyambo. Tun ranar da na kira mai maganin na yi mata ƙorafin ciwon mu ta daina ɗaukar wayata. Lamarin ciwon ya fara ci mini tuwo a ƙwarya sakamakon wani koren ruwa mai ɗoyi da yake zubo mini. Tun ina jin warin ni kaɗai har ta kai duk wanda ya raɓe ni sai ya ji. Ƙasana ya kumbura sintum ko haɗe ƙafata ba na yi. Ina tafiya kamar sabuwar 'yar shayi. A lokacin sai na lura da take-taken Bilal ko ɗakina baya son shiga. Ranar kwana na sai dare ya tsala yake dawowa. Daga ƙarshe ya tattara kayansa ya koma ɗakin kishiyata. Wai warin jikina kumbura masa ciki yake yi. Da ƙyar da siɗin goshi Dr. Kamal ya mini gwajin da ya gano magungunan na cikin jikina ba su narke ba. Sun fara ruɓar da namana sai an yi mini tiyata. Kuma ina cikin hatsarin kamuwa da cutar sankarar mahaifa da ciwon hanta. A bayaninsa, shan magungunan asibiti barkatai na iya taɓa lafiyar hanta, ballantana magungunan mata wasu da ba mu san tarkacen da ake haɗawa ba. Daga asibiti Bilal ya wuce da ni gidansa a cewarsa idan na warke na koma gidansa. Silar cushe-cushen magungunan mata ya sabbaba mini tsirowar tsutsotsin da ke fita daga cikin ƙasana a lokacin da nake tsugunne a banɗaki. Firgigit na dawo hayyacina sakamakon jin kalaman innata raɗau a masarrafar jina. Yanzu Fatima, ina amfanin baɗi barai? Idan kin tuna a baya na faɗa miki arhar kunu ta banza ce idan babu gaya. Babu taimakon da zan yi miki tun da kin gama ruɓewa. Kin ga kenan yankan uwa ya ishi ɗan tayi ishara. Na rushe da matsanancin kuka. Na shiga uku, Bilal ya cuce ni, ya cuci rayuwata. Furucin innata ya katse ni. Bilal bai cuce ki ba, kin cuci kanki. Ya taɓa siyo wani magani ya ce ki sha ko ki cusa a cikin jikinki? Na girgiza kaina cikin kuka ina tunanin makomar rayuwata. Bilal ya ɗauke ƙafarsa daga gidanmu ya bar ni, ni ba sakakkiya ba, ba mai aure ba. Idan sakina ya yi wa zai aure ni a haka, da wanne kuɗin zan yi wa kaina magani? Rashin amsoshin tambayoyina suka tabbatar mini akwai sauran rina a kaba.
Labarin Rina a Kaba wanda Aisha Adam Hussaini ta karanta, kuma wannan labari shine wanda ya zo na farko a gasar hikaya ta bana. Da masu sauraro, idan ku leƙa shafinmu na